Idan ya kasance manzala sallallahu alaihi wasallama za a iya wuni ba ɗora tukunya a gidansa ba. Ya kasance manzala sallallahu alaihi wasallama za a iya samun wasu ɓata gari su zage shi. Ya kasance manzala sallallahu alaihi wasallama za a iya samun wa'anda za su ce masa mawaƙi ko maroƙi. Idan ya kasance manzala sallallahu alaihi wasallama za a iya samun wa'anda za su yi ɓatanci ga shi a zamaninsa. In ya kasance manzala sallallahu alaihi wasallama za a iya samun wa'anda ba su bi shi ba a zamaninsa. To kai waye kai ɗan adam? Shin waye kai? Waye kai? Kuma me za mu ji dan ka taɓa Shehu Ibrahim? Ba a kan ka faro ba, kafin ka zo an yi, kuma in ka tafi ma za a ci gaba da yi. Soyayya ce take sawa a zage shi, kuma idan ka zage shi ba za mu ga laifinka ba, saboda ra'ayinka ne baya gurin shi. To mu ya mana, idan ka zage shi ma kai ka jiyo, in ka so shi ma kai ka jiyo, mu a bar mana kayan mu, saboda ya so manzon Allah mu sallallahu alaihi wasallama, ya nuna mana annabin mu sallallahu alaihi wasallama, ya biyar da mu annabin mu sallallahu alaihi wasallama, sannan ya dora mu akan ɗariƙar mu ta soyayyar shugaba fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To mu waye mu? Zagi idan yau ka fara, to ka ɗora akan wanda kai jiya. Ba zai hana mu daina soyayyar abin da yake cikin ruhinmu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine farko. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine farko. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine a farko. Duk wanda kaga kuma mun so shi, mun so shi saboda Annabi Muhammad ne.